Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, hutuban mu a yau ya taƙaita ne akan wata falala da Allah ta'ala ya wannan al'umma, ƙarin falala masu yawa da ya mana. Daga ciki waɗannan kwanuka 10 wadda suke tafe. Kwanukan nan guda 10 na farkon Zulhijja, wadda yau saura kwanaki 3 wannan watan ta ƙare a fara wannan wata. Waɗannan kwanuka masu alfarma, masu albarka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayanin su musamman, kuma tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da waɗannan kwanukan. A cikin suratul Fajr, Allah ya rantse da alfijir, sa'annan ya rantse da dare guda 10. Malamai suka ce abinda ake nufi da layalin ashir kwanukan nan ne na 10 na farko na Zulhijja. Babu saɓani wajen malamai akan haka. To wayannan kwanukan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ya hadisi akan su. Hadisin da ɗan Abbas Abdullahi, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda shi da babansa ya rawaito, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wasu kwanuka kaf a duniya, babu wasu kwanuka kaf a duniya, ma min ayyamin babu su. Al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, wanda Allah yake son ayyuka a cikin su, babu kwanukan da Allah yake son ayyuka a cikin su kamar wayannan kwanukan, babu su. Wajen ka kai aiki a baka lada, to babu su gaba ɗaya a duniya, wayannan kwanukan guda 10. Sai sahabbai suka ji mamaki, saboda sun san darajar mai jihadi, sun san irin abin da aka tanadar ma mai jihadi. Mai jihadi wanda ya fita saboda Allah, ƙura da ya shafi jikinsa ba su haɗuwa da wutan jahannama ko kaɗan. Ƙuran da ya taɓa jikinsa ba su haɗuwa da jahannama, saboda girman mai jihadi. Tsaron da yake yi wa musulmai saboda kar a afkan masu ya fi sallanka na dare da azuminka na rana gabaki ɗayan ka haɗa su, ladan da ake ba shi yafi naka, saboda girman jihadi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake gaya masu abin da suka fi fahimta shine falalan jihadi. Yace babu wasu kwanuka wanda Allah ke son ayyuka na ƙwarai a cikin su kamar wayannan kwanukan 10. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, hatta wanda ya fita jihadi? Annabi sun ce na'am, hatta wanda ya fita jihadi baya samun ladan da ake ba ma waɗanda suka yi aikin ƙwarai a wannan kwanuka guda 10. Face kuwa sai wanda ya fita da ransa da dukiyansa bai dawo ba. Wannan kaɗai shi ya fi su lada. Amma idan ba haka ba babu. Shi sa malamai suka kai komo akan wayannan kwanukan guda 10 wanda za a fara su kwanan nan da an ga watan Zulhijja 1, 2 har a yi sallah. Wayannan kwanukan su ne ake aikin haji gadan-gadan. Wayannan kwanukan su ake zuwa Muna. Wayannan kwanukan su ake zuwa Arafa. Wayannan kwanukan su ake zuwa Muzdalifa. Wayannan kwanukan su ake zuwa ayi jifa. Wayannan kwanukan shi ake yanka, ake aski, ake sallah. Kwanuka ne na musamman a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai aka ce to yaya za a yi, shin wayannan kwanukan ana iya hada su da ana iya hada su da daren ƙarshe, goman ƙarshe na Ramadan? Malamai suka tuntuɓi juna, suka yi kai komo a littattafai, suka yi bayanai. Mafi yawancinsu suka ce idan ana maganan dare, dare wato lokacin da rana ta faɗi, shi ne dare a musulunci, har alfijir ta keto, wannan shi ne dare, ba irin na bature ba idan ƙarfe 12 ta yi na dare a ce wai gari ya waye, ƙarya yake yi, gari bai waye ba sai alfijir ta fito. To dare a wajen faɗuwar rana zuwa ketowar alfijir shi ne dare. Malamai suka ce in ana maganan dare, to daren Lailatul Qadri, daren goman ƙarshe ya fi kowane dare a duniya. Saboda ko ba komai, Lailatul Qadri ɗin nan kaɗai tana daidai da wato wata 1000, wanda sai ka irga shekara 83 da wata 4. Saboda a maganan dare, in kana neman kai aiki a dare mafi lada, to To goman ƙarshen Ramadan babu kamar su a duniya. Idan ana maganan yini rana, wato lokacin da alfijir ta hudo zuwa faɗuwanta a rana, aikin rana, to babu ranukan da suka kai wa'annan kwanukan da suke tafe na Zulhijja, babu su. Ko a Ramadan ba za a same su ba. Idan ana maganan rana, saboda Annabi Muhammad sassan ya ce ma min ayyamin, babu wasu kwanuka, babu su. Baki ne wanda ke magana, wato magana na fahimta, magana wanda ke babu gyara a cikinta, sallallahu alaihi wasallam. Babu wani shehi ko wani malami da za ka kawo idan kana maganar lafuzan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Babu, ba za a ƙara maimaitawa ba. Yana magana ne da maganan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa, ba a bashi dama ba, ba ma zai iya ba. Idan ya faɗa haka Allah yake so. Shi yasa ya ce wa'annan kwanukan mu yi aiki na ƙwarai a cikin su. Kaga irin rahama na Allah Tabaraka wa ta'ala da irin tausayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya buɗe aikin a buɗe. A watan Ramadan dole azumi zaka yi. In kana da uzuri zaka rama. In kana da uzuri mafi girma na tsufa ko ciwon da baya warkewa, zaka dinga ciyarwa dolenka. Amma a wa'annan kwanukan sai Allah ya mana rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha, dukkan aikin alkhairi aka ce, saboda kowa ya samu ya shiga aljanna ta wannan babin. Wani ya zikiri, wani istighfari, wani salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani karatun alqur'ani, wani sallan dare, wani azumi, wani kyauta, wani ciyar da talakawa mabukata. Duk abin da kai na alkhairi yana cikin al'amalu salihu fiha. Saboda kar a bar kowa a baya, musamman masu wadata a wannan yanayi na subsidy da mutane suka shiga la halin la ha'ula'i, ana cikin wata wahalan ta ɓoye, mutane suna ta shuru saboda imani da ganin me Allah zai yi mana a wannan tafiyar. A taimaka ma mabukata ba sai sun yi magana ba, musamman a wannan kwanuka gara basa. Babu kwanukan da zaka wa Allah aiki na ibada ya baka lada babu iyaka kamar wannan kwanukan. Kuma a yinin su, a yini ba a daren su ba, a yinin su ba a daren su ba, fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. A dage a samu irin wannan daraja da irin wannan falala. Allah baya canza alkawarinsa. Shi yasa Annabi Muhammad sai ya ce masahabbai ko mujahidi baya samun ladan da ake ba mutum in ya aikin ƙwarai a wannan aika. Me yasa ya ce musu Mujahid? Su sun san falalan jihadi. Mu yanzu bacci ake, ba a ma san jihadin ba. In dai na kitalun ne, tunda jihadi yana da yalwa, kofansa yana da yawa, ko ƙoƙarin da kai ka zo masallaci kana sahun gaba ko kana cikin masallaci duk jihadi ne. Amma jihadi na wanda ɗan adam ke tsoro shine na yaƙi, a buga da kai a fagen fama, a kashe a kashe, wannan shine kitalun. Shi Annabi sai ke bayani a wannan, ya ce wallahi ko da wanda suka fita yaƙi saboda Allah ba sa samun ladan wanda ya aikin ƙwarai a wannan kwanuka, ba ya samu. Idan ka ji irin falalan masu jihadi sai ka ce mu wannan zamanin mun yi asara. Ƙuran jikinsu baya haɗuwa da wutan jahannama, wanda ya fita jihadi saboda Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuna daidaita ne, domin ka san mafi girman gida na ibada Makka ne. Idan kai sallah ɗaya a Makka sai a baka lada 100,000, 100,000. Sai ka yi shekaru a Najeriya kana sallah, sai ka yi shekara 70 a Najeriya kana sallah, baka samu ladan wanda ya sallah ɗaya a harami, baka je ka lissafa. To masu sallah a harami suna takama, sa'annan masu shayar da mahajjata suna takama, saboda babu wani falala da ya kai nasu. Sai Allah ya saukar da aya yana bayanin masu jihadi sun fi su. Allah ta'ala ce kuna daidaita aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram, kuna daidaita shayar da ruwa na mahajjata da kuma sallan da kuke a cikin harami, kuna daidaita da wanda suka fita yaki saboda Allah. Kaman amana billah wa jahada fi sabilillah. Allah ta'ala ce la yastawun, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. A wani ayan wannan a cikin Tauba, a cikin Nisa'i ya ce babu haɗi, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ba za ka yi haɗa su ba.
Shi yasa aka samu wani faƙihin malami mujahidi yana mai da martani ga waɗanda suke zaton cewa zaman su a harami da samun wannan ladan da shayar da mahajjata ya fi masu yaƙi saboda Allah. Ya maimai da martani ya ce mu jininmu muke bayarwa saboda Allah. Masu jihadi jini suke bayarwa, ku kuna ba da ƙwaƙwalwa ne kawai da dukiya da abin nan, mu jini muke bayarwa. Ba za ka haɗa mai ba da jini ba. Saboda haka sai aka kawo wani garaɓasa wanda ya kuma ya fi wannan jihadin shi ma karan kansa, ya fi wannan sallar, ya fi wannan jihadin, shine kai ayyukan ƙare a wannan kwanuka guda 10. Wannan irin garaɓasa ina za ka same shi? Ina za ka same shi? Babu shi. Shi sa Allah ta'ala yana son mu shiga aljanna. Duk fitinin da ake ciki da ɓarnan da ake yi da shirka da bokaye da duk abin da ake wa Allah, Allah yana son wasu bayinsa su shiga aljanna daraja lamba 1. Shi yasa irin waɗannan falalan suke nan har yanzu, ba dan halin mu ba. Amma sai ka samu an manta ma ba a ma tunawa. Alhamdulillah ana tuna na Ramadan, za ga masallaci ya cika, an sayi sabbin jallabiya ana ta sallan tarawih. To ga abin da ya fi wannan a ra'ayi ne, kai aikin ƙwarai, ka taimaka wa mabukata, ka bayar fi sabilillah, mala'iku su dinga rubutawa, su dinga rubutawa, sai ka je kiyama ga ayyuka yafi karɓi abin da kai, saboda falalan wayannan kwanukan 10. Shi sa Allah ya sa wasu lokuta na daban-daban na alfarma. Allah ta'ala ya sa mu yi aikin ƙwarai, Allah ya ba mu dacewa. A duk fún Ọlọ́run ọba, òun náà ni ọba tí.